Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Idan auren ya kasance wanda muke fata Allah ya tabbatar da shi. Ba raina ne ba wallahi. Na gode, Allah ya saka maka da alheri. Idan wannan yarinya ta zama matarka, idan duk duniya ka ɗauka ka bani a matsayin ubanka nake daidai ne. Amma a yanzu karɓar wannan, a yanzu baka aure ta ba, karɓi wannan. Addu'a ita ce aikin mu yanzu. Akwai lokaci. Ka gane, wallahi ba raina ne ba. Allah ya ƙara ƙarfafa arzikinka, ya baka ikon riƙe wannan baiwa Allah da za ta zama matarka. Na gode, ba komai. Na gode, Allah saka da alheri. To ala ayyi halin kullum ni albarka nake sa miki. Kuma Allah ya daɗa buɗa miki hasken ƙwaƙwalwarki, karatun da kike yi Allah ya ƙara kimsa miki fahimta.
Amin amin.
A kullum ina jawo hankalinki zuwa jami'a fa, kar ki manta ba shirme ne da shiririta ba, ko ba gaskiya ba? Ba shirme ne da shiririta zuwa jami'a ba. Kullum mutum ƙoƙari yake yi ya ga ya inganta addininsa, al'adarsa da mutuncinsa, ko ba gaskiya ba? Saboda haka dan Allah da Annabi kullum ina yawan gaya miki, kar ki mai da jami'a wajen shirme da hauma hauma. Kar ki yadda wani ko wata izo ya saba tunaninki ki shiga shirme da shiririta, ko ba gaskiya ba?
Eh, haka ne, haka ne malam, haka ne.
Yawwa, duk mutumin da zai zo ya ce maka ba hanya wacce ba daidai ba, wallahi ba ƙaunarka yake ba. Kada ki yadda idan ki ya faɗa kan kuɗin sha'awar kuɗin a duniya. In kika haka wallahi za ki wahala. Ki haƙuri yadda kika fara jami'an nan, in kika ƙare duk abin da kika gani a jikin wani ko a jikin wata na abin arziki, wallahi Allah zai baki. Saboda haka kullum ina gaya miki, ki riƙe addininki, ki riƙe al'adarki, kar ki wulaƙantar da kanki. Dan Allah dan Annabi, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Ita rayuwa kullum ko da mutum yana kana gaya masa, to ci gaba da gaya masa kullum.
Gaskiya ne.
Allah miki albarka.
Amin.
Allah ya sa kuma a samu abin da ake nema.
Amin.
Karatun da kike kuma Allah ya ƙara sanya miki haske a ciki. Ki ci gaba da yi mata wannan jan kunnen. Tarbiyya tana gurin hukuma ta. Mun ba zama mun yi waje. Tarbiyya tana hannunku. To ku taya mu. In ba ku taya mu ba, ran alƙiyama Allah ya tsaye da mu, wallahi sai mun shari'a da ku alƙiyama. Dan Allah dan Annabi a kula. Allah miki albarka. Yanzu masallaci zan tafi.
To malam.
Allah sa in da same ki.
Eh, ai ina nan, a nan ma nake so in kwana.
A to alhamdulillah. To madalla. Madalla. To madalla.
To ai mana addu'a.
Insha Allah. Kullum ana yi. Allah ya sa mu dace. Kin san ilimi ne ya canja. Ba irin na da ba.
Wallahi kuwa, to ya za a yi?
Kin ga lokacin da ne kin UPE ne ni na UPE.
Tun zamanin ku ko malam?
A 1977.
Lallai kam.
To amma lokacin karatun fa daidai yake da na jami'a na yanzu. A'a.
A dawo lafiya.
To madalla.
To, na dawo gare ki. Kin ga duk wannan nasiha da kika ji mahaifinki ya yi miki? To ina son ki ɗauke ta tamkar kiɗan garaya.
Ki tattara ta ki ajiye ta a gefe guda. Kin ga wannan saurayin naki? Ki riƙe shi hannu bibbiyu. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya na shiga na fita na ɗaura gindin cewa ki tafi ki jami'a. Saboda na san a can za ki haɗu da 'ya'yan masu hannu da shuni. Saboda haka abin da nake so ki gane kenan. Yanzu ba a harkar talauci, harkar arziki ita ake nema. Abin da nake so in gaya miki kenan. Ki kula.
Ga wannan ma dama ya ce a baki.
Shi ya ce ki ban wannan? Nawa ne wannan duka? Kin gani ko? Kin ga abin da nake gaya miki. Yanzu da idan ba dan kin kula shin ba, yaushe zai bani wannan? To ina son ki kula sosai. Ki kula sosai da abin da yake so ki mishi. Kai ki kuskura ki mai musu akan wani abu. Kuma ina so ki kula da ƙawaye. Kin san yanzu rayuwa ta riga ta canza, da an ga ka fara ɗan ƙyalƙyal, to yanzu nan za a sa maka namujiya. To ki kula da ƙawaye. Kar ki yarda da mummunar shawara. Kin ji ko? Allah ya yi albarka. Na gode. Kai, ai jami'a ta yi.
Tunda mahaifiyata ta yi min wannan huɗuba, sai ya zama na amince da Honorable. Na daina jin ɗari-ɗarin da nake ji a kan shi. Wallahi Nusaiba, duk inda nake idan Honorable ya yi min waya ya ce in zo, zan zo. Kuma idan ya ce yana son mu fita, zan bi shi mu fita. Sai da ya kai ya kawo har makaranta na daina zuwa. Ko ma na je bana attending lecture. Za a iya yin text bana makaranta, amma bana kokwanton komai. Saboda na san yana da ɗaurin gindi. Nusaiba, ina samun maki fiye da yadda kike tunani. Hakan ya sa ban yi wa kaina faɗa ba. Na bar rayuwata ta lalace a haka. Wannan abubuwan su suka shagaltar da ni. Na manta da cewa akwai wata rana da za ta zo na lalacewar rayuwa. Duk da yake ni ba 'yar kowa ba ne, amma Nusaiba sai nake jin kaina a matsayin wata. Hakan shi ya sa na ɗauki gamon rayuwa ina ta yawo da ita ba tare da na san inda zan sauke ta ba. Wallahi Nusaiba, tsabar soyayyar da nake yi wa Honorable, har wata 'yar kada yake yawo da ita. Ban san ta mece ce ba, sa'an nan kuma ba zan iya tambayansa ba. Duk inda kika gan shi za ki gan shi da ita yake yawo. Ina cikin wannan halin ne Nusaiba, wata rana kawai sai wani tsautsayi ya sake faruwa.
Zai fi kyau ki kira shi da ragon azanci ko kuma tozarci. A karon farko yake faruwa, idan wani abu ya sake faruwa makamancin haka, sai dai a kira shi da ganganci.
Baby, kin ga dai ruwan nan sai yi ake ta yi yaƙi tsagaita. Me zai hana ki kwana a nan? Ko kina tsoron abin da ya faru last time ya ƙara faruwa a kanki? To menene ma laifina don na nuna miki tsantsar soyayya?
Kada fa ka manta ba aure muka yi da kai ba, kuma ni ina ganin hakan bai dace ba. Kai ma ka san kuma hakan ai ba shine soyayya ba.
Ki sani aure ne tsakanina da ke, kuma ba da daɗewa za a yi ba. Me kike tsoro kike kuma shakka? I promise you, I will take good care of you all night long. Daidai da ƙuda ko sauro ba wanda ya isa ya zo ya dame ki har wayewar gari. Zan kula da ke.
Ni dai kawai ka san ba na son lalacewar rayuwata ne, ko ba haka ba?
Ya rayuwarki za ta lalace kina tare da ni, sahibinki, farin cikin ranki, annurin ranki, mai haskaka zuciyarki, fitilar ranki.
To, ni dai yanzu zan baka kaina amanatul amana, in ka ci amana kuma.
Dan me zan ci amana?
Ki haƙuri darling.
Wallahi.
Rufe min baki. Allah ya isa tsakanina da kai. Macuci kai wanda bai san darajar soyayya ba, wallahi sai Allah ya min sa kai ya tsakanina da kai.
Amira. Amira. Ah, Ami.
Daga lokacin da wannan abin ya faru, duk wata hanya da za ta sada ni da shi sai da na bi na toshe ta.
Da kyau.
Nusaiba, hatta layukan wayata sai da na sauke su daga kan waya. Kai, ko alaƙa nake yi da mutum, idan ya san ni da shi na tabbatar zai yi min maganarsa, ba na zama a wajen. Duk a tunanina na riga na toshe duk wata hanya da za ta sada ni da shi. To amma ashe abin ba haka yake ba.
In ba haka ba ne to ya yake?
Bayan kwana 2, wata rana kawai sai na tashi da kasala. Ni ne jiri, sai in dinga amai har sai da abin ya dangana ni da zuwa asibiti.
Da kika je sai aka ce miki kina da ciki ko? Na san abin da zaki faɗa kenan. Ba na buƙatan jin wannan. Ki ci gaba da bani labari.
Ina kake?
Ni na san cewa ba za ki iya rayuwa ba tare da ni ba. Shi ya sa lokacin da kika tafi ko damuwa ban yi ba, saboda na san rana irin ta yau za ta zo sai kin kawo ƙafarki da kanki kin dawo gurina.
Waye ya faɗa maka dan ina son ka ne yasa na dawo?
Ko ba a gaya min ba, ni abin da zuciyata ta sani nake faɗa. Duk ma ba nan ba. Kafin ki gaya min abin da ya kawo ki, ina so na sanar da ke cewa wallahi Amira na yi missing ɗinki, na yi kewarki da yawa.
Kaga, juna biyu ne da ni. Na yi maka magana a waje baka ce min komai ba.
Me yake so na ce miki ne? Na ce na karɓa, ina son ki haife min shi a matsayin ɗana. Ko kuma ni ki bani in haifa da kaina. Idan akwai wani abu guda ɗaya da zan miki, bai wuci in baki kuɗi ki je ki zub da wannan cikin ba.
Na yi kuskure a baya, yanzu ba zan sake yi ba.
Then sai ki yi abin da kika ga dama.
Haka ka ce? Za ka gani.
Banza.
Na kuma rasa wasan gayawa domin na samu sassauci a zuciyata, ko kuma ya ƙwatan min haƙƙina. Gashi ina tsoro mahaifina kada labarin halin da nake ciki ya je masa. Haka na yi ta zama cikin ƙunci. Na rasa wanda zan faɗa domin in ji sanyi a zuciyata. Na azabta iya azabtuwa a gidan nan. Kawai daga baya sai na yanke wa kaina hukuncin gara in koma in same shi. In biye wa abin da ya faɗa min na cewa kawai mu je a cire cikin. Kawai sai na biye masa muka koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amira, rai ɗan ɗaya har biyu?
Na amince a zubar da cikin.
Good. Yanzu kika ɗau hanya.
Amma don Allah ina so ka rufe min sirrina.
Amira, wace irin magana kike yi? Ya kamata idan za ki furta magana ki dinga tauna ta kafin ki amayar da ita. Idan har ban rufe miki sirri ba, sirrin wa zan kuma rufe? Ki sani, ki matata ce wadda zan zo na aura. Kuma aurenmu da ke a cikin ɗan lokaci ƙanƙani yanzu za a zo a yi shi. To idan har ban iya riƙe miki sirri ba, ki sani na tona kaina asiri kenan.
Na ji, amma don Allah kar ka bari irin haka ya sake faruwa tsakanina da kai. Wallahi, in dai da gaske kana so na, zan dakatar da karatuna sai mu je a yi aure.
Da gaske? Wonderful. A'a. Wato Amira, da kin san yadda son ki ya narke a cikin zuciyata, da duk baki kawo irin waɗannan maganganun ba. San da nake miki daban yake. You are very special to me. Kuma ki sani, irin san da nake miki daban yake. Kin zama sarauniyar duk duniya ta mata, in dai a fadata ce. Ki kwantar da hankalinki, amma za ki sani sai ranar da aka yi mana ayyiriri.
Tun daga zub da wannan cikin kuma, shi kenan sai rayuwata ta canza. Koyaushe ina so in kasance tare da shi. Kai ko bai kira ni ba sai ba ni nake ɗaukan waya in kira shi in ji inda yake in je in same shi. Har ya zama na Nusaiba, ko da bai nemi ya yi lalata da ni ba, ni zan neme shi saboda ya yi lalata da ni. Saboda abin ya riga ya zama min jiki. A koyaushe nakan yi wa kaina tambaya, shin asiri ya yi min ko kuma sabon da na yi da shi ne? Har yau na kasa samun amsar da zan ba wa kaina. Haka rayuwata ta ci gaba da kasancewa har zuwa wannan lokacin da yanzu nake ɗauke da wannan cikin, wanda idan ban yi ƙarya ba wannan shine ciki na 7.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amira, wani irin arnanci ne haka? Wani irin kazantacciyar rayuwa ne haka? Anya Amira, kina so ki gama da duniya lafiya? Yanzu na fahimci dalilin da yasa kika baro hostel kika zo kika kama gida a wajen gari don ki yi irin wannan rayuwan. To wallahi tun kafin rana ta fadar miki, Ki gaggauta neman tuba. In ba haka ba, rayuwanki tana gab da lalacewa, Amira.
Haba Nusaiba, me kuma ya rage wa rayuwata? Rayuwata ta riga da ta gama ɗaiɗaicewa. Babu wani abin da ya rage min a rayuwata.
In za ki ɗauki shawaran da zan baki yanzu, za ta amfane ki.
Ta yaya?
Ki koma gurin wanda ya lalata miki rayuwa, kamar yadda ya ɗauki alkawarin aurenki. Yanzu ne lokaci ya yi da zai cika alkawarin.
Haba Nusaiba, waye kike tunanin zai riƙe ni a wannan halin da nake ciki? Waye kike tunanin zai ɗauki ɗawainiya da ni? Ki faɗa min, waye zai yi ɗawainiya da ni a cikin halin da na kasance yanzu?
Tunda wannan abin ya riga ya faru, kawai ni abin da nake gani za a yi, mu haɗu ni da kai mu rufa kanmu asiri mu je mu yi aure.
Kina da hankali kuwa? In auruwa wadda na sani a waje zan kawo gidana? In dasa bom a gidana?
Ban gane me kake nufi ba.
Abin da nake nufi shine ban san iya yawace-yawacen da kika je kika yi ba kwararo-kwararo, and now kike tunanin cewa za ki iya lulluɓe kanki ki dawo in aure ki a mata aure.
Wallahi Falalu, ka ji tsoron Allah.
Da tsoron ki nake ji? Abin da ke cikinki a yanzu na yadda nawa ne saboda na neme ki. Amma bayan wannan ba na jin akwai wani abu da zan ƙara yi domin in yarda da ke. Zan ba ki ₦10 miliyan, ki je ki cire dattin da ke cikinki, sauran kuma ki kula da kanki. Daga nan kuma ki kama gabanki in kama nawa. Ba ni ba ke, ballantana har wani abu ya ƙara shiga tsakanina da ke.
Wallahi Falalu, baka isa ka lalata min rayuwa sa'an nan daga baya ka zo ka ce ba za ka aure ni ba.
Zan baki lokaci ki je ki yi tunani akan solution ɗin da na zayyana. In kin ga yayi miki, za ki iya nema na akan wani irin lokaci. Idan kuma bai miki ba, za ki iya samo wa kanki mafita. Ni dai a shirye nake a kowane lokaci da in kare kaina. Kin kuma sani ina da abin kare kaina saboda kariya.
Wallahi Falalu, ka zalunce ni. Allah ya isa, ba zan yafe maka ba. Ganin haka ya faru, ya sa ni yanke shawara cewa zan amince in karɓi kuɗin. Kin ga sai in je Turai ɗin a zubar min da cikin a can.
Aikata wani kuskure na kashe rai ɗaiɗai har guda bakwai? Bari ki ji in faɗa miki, da zubar da ciki a nan Najeriya, da zubar da shi a Turai duka ɗaya ne. Kamar yadda suka ce miki kina cikin haɗari a nan, idan kin je can haka za su gaya miki. Idan kika yi rashin sa'a, likitan da kika gani a nan Najeriya shi za ki gani a can. Ya ƙara maimaita miki abin da aka gaya miki a nan, gashi kuma kin yi asaran kuɗinki da kuma lokacinki.
Nusaiba, faɗa min ya zan yi.
Ba ni kunnenki ki ji yadda za a yi.
Na gode Nusaiba, Allah ya saka da alkhairi.
Na tabbata idan aka yi haka babu abin da zai sa shi bai aure ki ba.
Good. Na ɗauka ba za ki iya ba ai.
Ke waye ya gaya miki ba zan iya ba? Ai in gaya miki, mutum fa idan yana cikin ruwa, wallahi ko bakin itace ka miƙo mishi kama zai.
Kuma haka fa.
Kin ga yana kira na.
Ɗauka ki ji me zai gaya miki.
Ina kike ne wai ina ta jiran ki har bacci ya ɗauke ni?
Na zo na same ka ɗazu kana ɗaki kana ta chatting.
To shikenan. Bari in duba.
Na shiga hannu.
What? Wannan wani irin iskanci ne? Shit! Ni yarinyar nan za ta yi wa tozarci? Ba ta san ta ɗebo ruwan dahuwar kanta ba. Oh my God!
Duk irin bakin da zai miki, kada ki kuskura ki karaya. Kada ki kuskura ya rusa miki tunaninki. Ke ma kina da daman da zaki tunaninki. Ni dai burina ya girbe abin da ya shuka, ko ba komai ya zame mishi darasi nan gaba. Ina buƙatar ki razana shi sosai yadda zai razana. Kina da wani nashi wanda kika sani?
Akwai?
Good. Tura masa hotunan, ki masa barazana in bai ɗauki mataki a kai ba, abun zai shafe su kuma ya caɓe musu ba sai tunani ba. Go on.
What? Honorable, we shall nika. Kana ina ne? Tunani na zuwa kuɗin da Allah.
Ya za ka bar ƙaramar yarinya tana zuba mana da kimar mu ne? Baka san lokacin zaɓe ya zo ya ƙaraso ba ne, ko so kake mu rasa kujerar mu ne? Tun farko sai da na gaya maka akan ka rage yawan neman mata, ka rage yawan neman mata, kake ɗaukar magana ta da muhimmanci. Bayan ka san cewa neman matan nan matsala yake bawa 'yan siyasa. Eh?
To yanzu tun da matsalar nan ta faru, a nemi yaya za a yi a kawar da a'i daga cikin rogo. Kaga.
Ka san yadda za a yi ko? Ka san idan muka yi posting ɗinta ba za mu samu abin da muke so ba. Za mu yi mata siyasa ta zagon ƙasa mu cimma nasararmu. Kai take ba wa tsoro, ni har yanzu ina ɗaukar tamkar ƙaramar yarinyar da ake goya, wato ina nufin jaririya, duk ɗaya na ɗauke su. Ƙwarai kuwa, yanzu abin da za a yi, ka kira ta ka gaya mata ka ce ka amince.
Kuma za ta yadda da hakan?
Za ta yadda, sannan daga bayan nan sai ka buƙaci ta zo nan gidan gona. Ni kuma idan ta zo gidan gona, ka bar ni, na san me zan yi.
Allah.
Ƙwarai. This is the honorable.
Amira. Ya dai?
Ya buga min waya. Ya ce wai in je gidan gonarsa in same sa za mu yi magana.
Anya Amira, kina ga babu yaudara a cikin kiran da ya miki?
Ni ma abin da zuciyata take ta gaya min kenan.
Yanzu me abun yi?
Abin yi guda ɗaya ne. Sai dai mu tafi da ni da ke gidan gona. Idan ni na je na same shi muna magana, ke kuma sai ki laɓe ta wani waje kina yi mana bidiyo. Kin ga duk abin da ya zo ya faru yanzu kina da hujja za ki nuna hukuma.
Anya Amira, ina jin tsoro. Kin ga wannan abun ya tashi daga ƙaramin kes, kasancewarsa babban mutum zai iya aikata komai don ya ƙare kansa. Amira, baki tsoron ki rasa rayuwarki?
Ban damu da in rasa rayuwata. Na fi damuwa da in nuna masa kuskuren sa na yaudara ta da yi.
Ni burina ya aure ki don ki rufe asirinki.
To, mu jarraba hakan. Idan hakan ya kasance na fi kowa farin ciki.
Allah ya sa.
Mu je.
Okay.
Ina hotuna suke?
Ban san inda suke ba.
Caje min ita.
Ba komai a cikin ta.
Ina kika kai hotuna?
Wallahi ban san inda suke ba.
Amira, ba na so ki ɗanɗana zafin alburushi. Amma idan kina son in sheƙa ki barzahu, to kar ki fito da hoto. Ina hotuna suke?
Dama ka kawo ni nan da nan ka cutar da ni. Mugu azzalimi. To wallahi duk abin da za ka yi min, hotunan nan sun riga ta sun je inda ko da ka karɓi hotunan nan ba za ka tsira ba.
Ina hotuna suke? Kalma ta ta ƙarshe. Ina hotuna? Zan kashe ki! Kinta! Kunti! Follow her!
Hello.
Hello. Scorpion.
Oga.
Yanzu za ka ji alert a wayarka.
Kuma ka duba WhatsApp ɗinka, yanzu zan turo maka hoton wata yarinya.
Okay sir, okay sir. Godiya nake muhin giwa, ko ya ganka ya san ka wuce ɗaukan kishiya.
Okay. Eh! Ka gama da ita.
Daga yau kwanan ki ya ƙare, yarinya.
Ya haka?
Na kashe ta. Na ɗauki rikodin ɗin a wayana. Na kashe ta.
What? Ina ne?
Gidan gona.
Ibrahim Shaibu, ku je ku ɗebo weapons mu je mu afka musu.
Ranka da ranka daɗe, yanzu nan aka posting ɗin waɗannan hotuna a WhatsApp, a Instagram, a Twitter cewa wai ka yi ma wata yarinya ciki, gudun kada ta tona maka asiri yasa ka kashe ta.
Eh?
Allah ya taimaki ranka ya daɗe. Akwai mummunan labari.
Menene?
An kashe Scorpion.
An kashe Scorpion. Kuma ka kawo wannan labarin? Ke, ke. Tashi, jika, jika. Kuje.
You are under arrest. Arrest him.
Karika. Karituwa.
A kiyama babu kenan. Haka ma sabon na yi imani babu. Sai wanda bayi Allah na gari za su ci a gidan aljanna. Ka fara ƙirga kwanakin da za ka yi a duniya.
Ke ma ki fara ƙirga kwanakinki a duniya, don da zarar na fito sai na kashe ki.